Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return. Ta yi murmushi ta kashe kiran ta fara shafa mai, can sai ga Hajiya Rukayya da baby ta sha make-up. Ta zo ta kwantar da ita tana murmushi ta ce, "Bari na je na kawo miki abinci. Na sa a yi miki farfesu da kunun shuwaka." Abida ta yi murmushi ta ce, "Na gode momin su." Hajiya Rukayya ta fita, bayan ta fita ta ɗauki picture ɗin ta tura wa Jamil. Jamil ya haukace ya yi ta murna ya yi ɗiya, yana jin mugun santa. Alhaji tuni ya yi waya a haɗa mai kayan baby da kuma kayan suna, kuma a yi akwati biyu na Hajiya Rukayya. Da dare yana ta farin ciki ya yi wanka, ya saka kaya ya yi kyau ba laifi ya nufi gidan su Fasilat. Sai da ya tsaya ya siya mata kayan maƙulashe da ya san tana so sannan ya ƙarasa. Fasilat na kwance kiran shi ya shigo. Ta ɗauka a hankali ta ce, "Dear, shiru ina ta jiran ka." Ya yi murmushi ya ce, "Ki yi haƙuri, ina ƙofar gida yanzun haka." Tana murna ta ce, "Ga ni nan fitowa." Ta saka afta kan kayan baccin jikinta ta fita. Tana shiga motar ta cika da ƙamshinta. Alhaji ya ce, "I'm sorry na yi late." Tana wa Alhaji kallo mai karya garkuwar jiki ta ce, "Ka sa duk hankali na ya tashi har na fara kuka." Ta ƙarasa tana dariya. Ya yi dariya ya ce, "I'm sorry. Ina ta son tahowa abubuwa suka riƙe ni. Na samu ƙaruwa a gidana." Fasilat ta ce, "Alhamdulillah." Tana murna ta ce, "Mace ko namiji?" Ya ce, "Ku ne aka samu." Ta yi murmushi ta ce, "Gaskiya ina murna sosai Alhaji. Allah ya raya mana ɗiyarmu a kan sunna." Ya ce, "Amin." Suka ci gaba da firarsu ta masoya. Bayan lokaci
ya fiddo ledar shopping ya miƙa mata, ya ce, "Kayan nan sun yi missing ɗinki, ni ma na yi missing in siyo su. Wani time ɗin ba na haƙura har sai na siyo na raba wa yara." Ta amsa tana murmushin jin daɗi ta ce, "Na gode sosai dear. Allah ya bar mu tare har abada." Ya ce, "Amin, sai da safe. Ki kula da kanki kuma ki yi mafarki na."
Ta yi murmushi mai sauti ta ce, "Ka yi nawa kai ma, good night." Ta buɗe ta fita kamar kullum sai ya bi bayanta da kallo saboda yadda yake matuƙar sha'awar jikinta. Tuno wani ya yi amfani da ita not once ya sa murmushin fuskarsa ya ɓace, ya girgiza kai yana jin kishi. Ya tada mota ya koma gida. Yana shiga ɓangaren Abida ya nufa, tana kwance tana waya a sannu, ita da angon ƙarni. Jamil, shigowar shi ya sa ta kashe wayar. Tana bin jikin shi da kallo, an sha gayu da gani daga zance yake. Yana fara'a ya matsa ya ce, "Abida, ya jikin?" Ta ce, "Na ji sauƙi." Fuskarta a ɗaure, ya ce, "Sannu." Ya ɗauki bebin ya mata kiss ya fita. Ta bi bayan shi da harara tana jin mugun haushin shi, ta ɗauki waya ta kira Jamil. Suka ci gaba da firarsu. Bayan 2 days. Tun da Fasila ta ji Abida ta haihu ta sa ran zuwa don yi mata barka, tana fatan su daidaita nan gaba. Rabi'a ta raka ta suka yi akwati ƙarami ɗaya na kayan baby da laces guda biyu masu tsada, 30K duk ɗaya. Akwatin cike suka dawo gida, ta shiga ɗakin Ummi ta ajiye kayan tana ɗan murmushi ta ce, "Ummi, kin ga kayan da na siya zan kai wa matar Alhaji da ta haihu." Ummi ta kalli kayan ta ce, "Kin yi ƙoƙari. Ko Allah ya sa alheri, ni dai fata na Fasilat, ki yi aure ki yi zaman ki gidan mijinki in ji ki shiru ya fi min kwanciyar hankali." Fasila ta ce, "Insha Allah Ummi, ni da Alhaji sai mutuwa, ki yi haƙuri." Ta ce, "To Allah ya sa, dan ni lamarinki akwai tsoratarwa. Nan kika ƙi Alhajin kika zaɓi Fahad kuma kin dawo Alhajin. Allah ya baki ikon haƙuri." Ta ce, "Amin, an jima kaɗan da la'asar za mu tafi barka ni da Rabi'a." Ummi ta ce, "Allah ya kai mu." Fasila ta tashi ta fara shirin tafiya, ta yi simple make-up, ba jagira ba komai sai lips glow da powder, ta saka doguwar riga milk. Ta yafa baƙin gyale tana shiri, Rabi'a ta shigo domin dole ta je barka har da tsarabar kayan baby nata ta yi. Fasilat ta ƙarasa shiryawa suka fito, ta fiddo mota za su tafi sai ga Roshni ta yi fakin. Ta fito ta leƙa motar ta ce, "Ina zuwa haka? Ina shigowa kuna fita." Rabi'a ta ce, "Matar Alhaji ce ta haihu za mu je barka." Roshni ta ce, "Bari na raka ku sai mu dawo tare. Ina son mu yi magana da amaryar Alhaji Nura." Fasila ta yi mata wani kallo suna dariya ta shiga suka tafi. Bayan sun isa har ciki suka shiga da mota, Fasila ta yi fakin suka fito. Rabi'a ta ja akwati, ita kuwa Roshni ta riƙe leda suka nufi ciki. Suna zuwa falon da akwai mata har da ɗiyan Alhaji Nura da ya yi wa aure. Hajiya Rukayya na ganin Fasilat ta gane ta, tana murmushi ta ce, "Maraba, ku zauna mana."
Maraba. Su Fasila suka zauna suna ɗan murmushi suka ce ina yini. Hajiya Rukayya ta ce lafiya lau, suka ce an samu ƙaruwa, Allah ya raya. Hajiya Rukayya ta ce amin, amin. Sannunku, an gode. Ta tashi ta nufi fat ɗin Hajiya Abida don ta sanar mata an zo ganin baby. Hajiya Abida ko tana wanka ta dawo tana ɗan murmushi ta ce ku shigo. Suka tashi suka nufi ɗakin Abida suka zauna saman kujera. Hajiya Rukayya ta ɗauko bebin Roshni ta amshe ta tana kallon yarinyar. Duk suka duƙufa kallon baby. Suna cikin haka Abida ta fito daga wanka, kallo ɗaya ta yi wa Fasilat. Ta ji kamar ta je ta shaƙare ta. Ta yi wurinsu da sauri don ta amshe ɗiyarta da suke ta kallon ƙurilla. Ta ƙaraso gabansu tana huci ta wabci ɗiyarta, duk suka ɗago suna kallon ta. Ran Hajiya Abida a ɓace ta kalli Hajiya Rukayya ta ce Momi, don me za ki ba wa ‘'yan iska ɗiyata? Irin waɗannan ko hannunsu ba za ka so su taɓa ɗanka da shi ba. Fasilat ta matse lips yayin da su Rabi'a ke yi wa Abida kallon mahaukaciya. Roshniko ta ji haushin kalmar saboda yarinyar hannunta take. Hajiya Rukayya ta ce haba Abida, ke kamata bai kamata kina haka ba. Barka fa suka zo, ki yi haƙuri a rabu lafiya. Hajiya Abida ta ce barkar munafunci sun kwaso ƙafa, gulma da ganin gulma ne kawai da ganin ƙwaƙwaf. Ta kalle su tana hararar su ta ce sai ku tashi ku tafi idan kun gama abin da ya kawo ku. Roshni ta ja tsaki ta ce sakarai da ke, in aka ganki kamar wayayyiya amma ƙatuwar 'yar ƙauye ce. In ba jahilci ba, ai an bar irin wannan kishin yanzu. Fasila ta saurin miƙewa ganin za a maimaita baya. Rabi'a ma ta miƙe tana son tofa albarkacin bakinta. Ta yi shiru. Hajiya Abida ranta a ɓace ta ce, duk siffofinku ne kika faɗa marasa kamun kai 'yan tasha. An yi kwante ba mashinshini shi ne aka liƙe wa Alhaji. Wallahi ki yi gaggawar komawa inda kika fito, don Alhaji ya fi ƙarfinki. Ran Fasilat a ɓace ta ja Roshni da ke jin kamar ta ɗauki Hajiya Abida da mari. Rabi'a ta bi bayansu bayan ta gama watsawa Abida harara, wai sun rasa mashinshini. Har sun kai ƙofa Hajiya Abida na tsaye rungume da ‘yarta ta ce wa kuka bar wa wannan matsiyatan kayan? Ku zo ku kwashe su ku yi gaba da abinku. Idan kuna son ba da su inda za a yi murna ku kai su gidan iyayenku matsiyata. Dukkan suka juyo, Fasilat ji take yi kamar ta tsaya ta yi mata tas. Duk da haka ta buɗe ƙofa ta fita. Su Roshni ma duk suka fita suna kallon ta. Bayan fitar Hajiya Rukayya da ta riƙe gemu tana ta kallon Abida ta ce Abida ba ki da haƙuri ko miskila zarra. Ba ki da haƙuri ko misƙala zarra. Me yasa kike haka ne? Sun zo barka su ga ɗiya su tafi, me a ciki? Abida ta ce in barka za su yi su je su yi wa Alhaji ba ni ba. Da ta gama dallawa mari. Tana gama faɗa ta juya ciki da ɗiyarta rungume. Hajiya Rukayya ta bi ta da kallo sannan ta fita, ita ma ranta a ɓace saboda abin da Hajiya Abida ta yi. Su Fasilat na barin ƙofar gidan motar Alhaji ta ƙaraso. Ya bi tasu da kallo. Ganin motar Fasilat hankalin shi ya tashi ya fito ya nufi cikin gida da sauri. Ya san ba za a kwashe lafiya ba. Yana shiga ya nufi ɗakin Abida, daidai ta fito ta jawo akwatin kayan ƙi za ta kai shi waje. Yana mata kallon mamaki ya ce wannan kayan fa? Ta ce ban sani ba, na faɗa musu ni ba matsiyaciya ba ce da za a kwaso tsumma a kawo min. Ya kalli kayan ya ce ina za ki je da su? Ta ce waje. Bola za a kai su, nan ne daidai su, don wallahi Suhailat ba za ta saka kayan ba. And ni ba zan ko ba wani su ba, a kai su bola mahaukata su tsinta. Alhaji Nura ya yi tsaki ran shi a ɓace ya ce an ji, kawo idan ba kya so akwai masu sawa. Kuma ƙaryarki ki ce wa kayan nan na matsiyata. Idan ba kya so ba dole ba ne. Ya ja akwatin daga hannunta, ya kwashe ledar kayan Rabi'a ya fita. Yana fita ta tsaki ta ce in ba iskanci ba ni za ta zo wa barka. Ta riga ta gama shanye ka ta gama buɗe maka tun a titi. Tana ta masifa ta koma wurin ‘yarta ta rungume. Alhaji na fita ya nufi fat ɗin Hajiya Rukayya. Ya shiga tana zaune tare da Hasina suna labarin auren shi. Ran shi a ɓace ya miƙa wa Hasina kayan ya ce ki sa wa baby. Ta amsa ta ce na gode Daddy. Hajiya Rukayya ta ga ran shi a ɓace ta ce ka yi haƙuri don Allah. Ya ce Abida ba ta da kirki wallahi. Ina laifin wanda ya zo maka murna? Ta ce i, ka yi haƙuri, ka san masu jego akwai ɗaukar abu da zafi. Ya ce ita haka dama take kuma ni ba zan lamunta ba. Ta ce ka yi haƙuri. Yana jin sauƙi-sauƙin haƙurin da take bashi. Ya ce ki zo ki yi serving ɗina, ya wuce ɗakin shi.
Hasina ta kalli mominsu ta ce, wai me yasa small mommy take haka ne? Ta san kuma ba shi da lafiya. Hajiya Rukayya ta ce, in ta ƙarasa shi, ai ta huta tun da auren yake so, ai duk tsiyarta sai ya yi. Tana gama faɗa ta tashi ta fita. Hasina ta yi shiru tana kwatanta haƙurin mominsu. Ko rabin shi ba za ta yi ba, ko ita ce aka zo. Za ta ji babu daɗi, sai dai ba za ta yi wulaƙanci ba, amma yayin da ta lura kamar momi ba ta ji komai ba, duk da ita ma ba daɗin a ranta. Fasilat suna cikin mota Rashini sai tsaki take yi duk bayan saƙon.
Rabi'a ta ce, ina ji ko ba tare da kowa ba sai na dawo gidan nan sai na maida mata magana saboda mu ba kwantai ba ne, sai mun darje. Fasilat na driving ranta a ɓace amma ta ce don Allah ku yi haƙuri. Ku ba ku san yadda take ji ba, ku ƙyale ta kawai, ita ta sani. Na taɓa fuskantar hakan time ɗin da na ji ni a matsayin amarya ba uwar gida ba. Rabi'a ta ce, ya ma za ki haɗa, ni na san wallahi ba za ki wannan wulaƙancin ba. Dan budurwar mijinki ta zo miki barka an ɗaura auren ne? Ta jira a ɗaura mana, ke da ita ce hakan ya faru. Da tuni ta ƙone, da tuni ta ƙone ku. Fasila ta ce ni dai ku yi haƙuri please, ta wuce, ba zan ƙara zuwa gidan ba saboda kar rayuka su ɓaci. Yau ma na yi ne saboda Alhaji, amma tunda na ga kullum matsala zuwa na ke kawowa, na daina ma gabaki ɗaya. Roshni ta jinjina kai ta yi shiru, wai ita za a kira 'yar iska, tabbas 'yar iskar ce, kuma za ta nuna wa Abida hakan. Bayan sun isa suna ta labari har sun manta suna ta dariya. Alhaji da ya gama cin abinci bai huta ba ya yo gidan. Yana zuwa ya kira ta, ta ɗauka tare da cewa my dear cikin salo. Murmushi ya ce ina ƙofar gida. Ta tashi zaune ta ce okay ga ni nan. Ta ɗauki gyale ta fita. Tana fita ta gan shi ransa a ɓace, cikin sanyin murya ta ce my dear, ya na ganka ranka a ɓace? Fuskar shi ba walwala ya ce ki yi haƙuri dear, ban ji daɗin abin da Hajiya Abida ta yi ba. Ki yi haƙuri please. Fasilat ta yi murmushi ta ce ai ba ta yi komi ba, mun je da friend ɗina mun mata barka. Muka dawo. Ya yi ƙaramin murmushi ya ce eh, but na san halinki, halinta, ki yi haƙuri saboda ni ana faɗa miki kalamai marasa daɗi. Ta yi murmushi ta ce ba komai mai Alhaji, ka saki ranka ko zan ji sanyi a raina. Tana mai kashe masa ido. Alhaji ya saki murmushi tare da ajiyar zuciya ya ce haka ya yi. Ta yi dariya da ke sa shi shiɗewa, ta jinjina kai ta ce har na ji sanyi. Yana ta kallon ta ya ce na gode, amma dear har yanzu ba ki ce komi ba. Ta yi shiru sannan ta yi murmushi ta ce ko da wane lokaci ka turo, na ƙagara na gama muhalli ɗaya. Ya saki murmushin jin daɗi ya ce na gode. Ai kuwa cikin satin nan zan turo dear. Na ƙagara na mallake ki. Ta yi murmushi ta ce su Rabi'a na ciki. Zan koma. Ya ce okay, ki gaishe min da su. Especially ma dai Rabi'a. Ta ce za su ji, bye sai gobe. Ya buɗe baki yana mata wani kallo ya ce zan dawo anjima. Ta yi dariya ta ce sai ka zo. Ta fita ta rufe motar ta shige gida. Ya sauke numfashi yana jin santa yana yawo cikin ɓargon jikin shi, ya tada mota ya nufi gida. Bayan isha'i ya Omer ya zo, Fasila ta je ɗakin kanta a ƙasa ta ce Ummi, Alhaji yana son turowa maganar aurenmu. Tana yi kanta a duƙe. Omer ya ce ki ce ya turo, kuma wallahi idan kika kaso auren nan sai ranki ya mugun ɓaci, ki sani ke da shi har abada. Ta kalli ya Omer ta ce ku yi haƙuri yaya, don Allah ku bar tuna baya. Ummi ta karab ta ce gwara ya faɗa miki ai saboda ke baki san ciwon kanki ba. Ta yi shiru. Omer ya kalli Ummi ya ce sati ɗaya dal za a sa bikin su yi ta tafiya. Ya daina zariya a nan ba dare ba rana. Ummi ta ce ka kyauta kuwa. Fasila ta tashi tana murna ta fita ta haye bed ta rungume filo. Burinta kenan a yi bikin ta ganta tare da Alhajinta. Za ta mallaka mai komai ya yi yanda ya so da ita. Bayan kwana 3 Alhaji ya turo neman aurenta, aka ba shi ita, kuɗin neman aure miliyan 1. Za a yi biki sati na sama ran Saturday. Bayan waɗanda suka nemo masa auren sun dawo masa da labari mai daɗi, yana murna ya nufi gidan su Fasilat. Ta fito da hijab jikinta ta ɗora a kan ƙananun kayanta tana ta ƙamshi. Yana binta da mayen kallo kamar ya haɗiye ta, yana farin ciki ya ce alhamdulillah dear. Next week iwar haka kin zama matata, I'm very happy. Tana ta murmushi ba ƙaramin daɗi take ji ba, ta rufe fuska. Yana ta binta da mayen kallo ya ce wait wait, ina kike son mu yi honeymoon ɗinmu? US, India, China, France ko ina? Ta yi murmushi ta girgiza kai ta ce Madina, a can nake so. Ya jinjina kai ya ce babban birni kenan, insha Allahu a can za mu je mu yi honeymoon ɗinmu wata ɗaya.
Ta kalle shi ta ce, "Har months kamar ya yi yawa." Ya ce, "Ni kuwa kamar ya yi min kaɗan." Suka yi dariya tare suka fara shirye-shirye inda za su yi event da yadda komai zai tafi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.